Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
A yanzu za mu je ga rukuninmu na baƙonmu a wannan rana, a inda za mu kasance tare da Mamman Dikko. A don haka masu kallonmu, sai a gyara zama a kuma yi kallo lafiya.
Assalamu alaikum, baba.
Amin alaikum salam.
Sunan baba?
Sunana Mamman Dikko.
Mamman Dikko. To baba, ko za ka ba mu ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka?
Rayuwata?
Eh.
Shekaruna?
Eh, da shekarunka kuma da inda aka haife ka da inda kai karatu.
To, shekaruna yawa gare su.
Eh to, ai muna so mu ji, baba.
Kana da tarihin naɗin Sarkin Musulmi Hassan ɗan Mu'azu?
Ina baba, ban da shi.
To, ko da anka naɗa shi shekara 25 garan Hassan ɗan Mu'azu. Ina Sokoto anka naɗi ne. Ka ji?
To yanzu nan ya kama kaman shekara nawa kenan kake raye a duniya?
A'a, shekarun sun ɓace min.
Amma ka yi sama da shekara 100 da wasu abubuwa, baba.
Na yi shekara 100, wa 100 ne.
Eh, to baba, ka ce yanzu nan ka fi sama da shekara 100, yanzu nan na san ba sa'o'inka irin abokananka, ko suna nan?
Babu su ko guda.
Ko guda ɗaya?
Mace da namiji ko guda babu garin ga.
Babu. To baba, yaya ko za ka iya tuna irin yarantan da kuka yi a da? Akwai bambanci da irin na yanzu nan?
Namu yayi da mun kai ba irin na yanzu na ba.
To baba, ko za ka gaya wa masu kallo da sauraro don su ma su koyi da irin abubuwan da kuka yi da, da irin zamantakewa da zumunta ko kuma da irin girmama manya da kuka yi irin naku na yaranta?
To mu mun girmama manya da wuri, amma na yanzu ba su girmama manya. Mun ka taso, mun girmama manya. Ba mu zama tare da dattibai sai in sun kire mu. Ko ba haka, Mallam Umaru? Sai in sun kire mu. In ubanka ma magana, kana jin magana tai. To ɗiyan yanzu ba su jin magana uwayensu.
To baba, a nan garin ka yi karatu ko kuma an kai ka wani guri ka yi karatu irin karatun Muhammadiya?
Na Muhammadiya. To na ɗan taɓa karatu amma ban zo nesa ba. Ga makarantar da ni karatu na wurin Mallam Rabi'u.
Kawai a nan kai karatunka har ka gama, baka je irin wani gari an tura ka, ka je ka ƙara ilimin
ka? A'a, ba a tura ni ko ina ba.
To baba, ko za ka ba mu labarin yaya ku kuka yi auratayyanku na da, yanda kuma kuka yi samartakanku da 'yan mata?
To mu wada mun kai ga arme, in ka biɗi yarinya, ka jiya? In ka biɗi yarinya kana sarakucinta, to goro, goro ɗaya ka kai.
Goro ɗaya.
Oh, ka kai goro, kana nan kana sarakucinta, in sallah ta yi ka kai mata abin kitso. Ka jiya? To shi kenan, in lokaci ya yi, a sai a ba da sadaki sule 9. Sule 9. To bayan an ba da sadakin ga, in za a wanki, a sai zane biyar. Zane huɗu, a sai fari guda na da taka lulluɓi.
Na?
Oh, zane biyar aka sayi a sa cikin lehe.
Eh, to shi farin na menene, baba?
In an wanke ta da shi taka lulluɓi.
To baba, ku lokacin da kuke neman budurwa, kukan zo ne ku gaya musu kuna son su, ko kuma su suke son ku, kuma a iyaye ne za su shiga tsakani?
Lokacin da muka yi, shi in an tashi biɗar mata ba ka sani sai an kawo ma. Uwayenka ka biɗo ma, ba ka san ta ba, ita ko ba ta san ka ba.
To baba, ya za ku yi ku yi taɗi?
To in an kawo ma sannan kuka sanin juna. Ko ba haka, Mallam Umaru?
Kawai za ka zauna ne kawai kawai sai aka maka mata baka san ta ba, ta san ka ba.
Baka san ta ba, ita ko ba ta san ka ba. Mu wuce namu zamani ba irin yanzu ba.
Da yanzu, don ka ga yanzu shi mai biɗan mata gidansu shi ka zuwa, shi zamne. Inda sarakun ne, babu kumya, babu wani abu.
To baba, idan aka kawo maka ita ba za ta yi rigima ta ce ba ta son ka ba, ka mata ba, ko kuma kai ka ce ba ta maka ba?
Akwai waɗanda ka ce ba su so, akwai waɗanda ka so. Har gobe muna zamani akwai wadda aka kawo wata ce ba ta yarda ba. Dole a kashe arme a biɗa mai wata.
To baba, banda wannan, yaya yanayin lehen ku yake? Da me da me kuke kaiwa lefe?
Wani irin lehe? Lehe?
Eh.
To ai na ce maka ita budurwa zane biyar aka saye a kai mata. Cikin lehe. Lehe na aka saye a kawo shi ciki a sa a gumki haka. Zane biyar. Amma farin ga in an wanke ta shi aka bata. Kuma sai ta bakwai guda gidansu ana cuɗa ta da lalle. To in an wanke ta an haka ma sai ta kwan bakwai gidanka. Sai ta kwan bakwai gidanka. Sannan ta yi gidansu ita da 'yan matanta.
Idan aka rufa ta, aka mata wanka komai da komai, za ta kwana bakwai a gidansu. Kuma a kawo maka ita.
Oh, kuma ta kwan bakwai inda hake.
Kuma a gidan, kuma da ƙawayenta. Haka. To baba, gashi kai ba kai ka neme ta ba, wato duk wannan kayan lefe da wani sabo iyaye da su yi kuma ba za su gaya maka ba?
Uwayenka ka yi duka. Kai kam iyaka ɗaya an ba da ma, amma ko wani ka babu kai, uwayenka kai ma wanga arme.
To baba, idan aka kawo maka, ya yanayin zaman lafiyan ku zai kasance har ku fahimci juna?
Inda duk aka kawo ma, zaman lafiya kuka yi.
Ko bata maka ba dole ka haƙura.
To, Malam Mamman Dikko, wannan haka yake masu kallon mu. Kun dai ga wannan baƙo namu, wato sai za mu iya cewa ya daɗe, an daɗe ana shan wato miya tare da shi. Sai dai mu yi mashi fatan Allah ya ƙara lafiya da kuma wato ƙarfin jiki.